To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan gajeren hutu, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka. Kuma kamar yadda muka yi muku alkawari cewa idan mun dawo daga wannan hutu an ɗan numfasa, insha Allah za mu waiwaya ga malam ɗin domin ya ɗora mana daga inda aka tsaya kenan. Kamar yadda malam kuka kawo bayani na shi wannan bawan Allah kuma sahabi wanda yake jalili, wato Abu Ayyub al-Ansari kenan, wanda shi ma ga irin bayanin da ya kai.
Na'am.
To ban sani ba ko akwai ƙarin wasu masadir ɗin da za mu iya samu.
Na'am. Wato ba masadar, kafin in baka masdari, Malam Shafi'u, kasantuwar muna magana ne kan ɗan gatan Allah, shine Al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin mu tafi hutu na ce maka zan yi wata magana.
Na'am.
Ina so in dawo akan wannan magana din cewa, gafarta malam, a daidai wannan maganan ɗan gatan Allah shine wato manzon Allah, fiyayyen dukkan halittu.
Sallallahu alaihi wasallam. Me kan kat kenan.
Ya kamata a ce idan mutum, ina so ita aliki ne kan maganan wannan sahabi din Aljalil Abu Ayyub al-Ansari, inda ke cewa ku yi kuka idan waɗanda suke ba ma'abuta addini suka jagorance ku akan addini ba.
Na'am. Na'am. Hasan. Addini.
Wannan shine musiba, wannan shine bala'i. Abin da nake so magana akan nan wurin, bai kamata ba idan har mutum yana girmama manzan Allah, idan har dai kai kana i'tiqad, kana imani da cewa kai mabiyin manzan Allah ne, kana darata shari'a tawa ta manzan Allah, ya kamata ce duk abin da manzan Allah zo shi na sako, in har kai mabiyin sa ne hakika, kai mishi mi, kai ihtiram, ka girmama shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ta manzon Allah. Kai riƙo da shi. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Saboda wa? Saboda girman da ke ga shi mai wannan shari'a din, shine manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata a ce mutane idan za su yi magana ta addini su bar ma'abuta addini su yi magana.
Sai magana.
Bai kamata a ce ba kowa sai ya saki harshen shi kawai ya zanki cewa ƙala Rasulullah, ƙala Allah.
Kowa ya ga dama zai yi magana da sunan addini.
Abin da yake ci mana to a ƙwarai a yau, kowa malami ne. Abin da baka iya samun wannan a cikin likitanci, zaka ce mutum, zaka mutum ya shiru bai iya magana akan likitanci, saboda kamar ya ba likitanci daraja fiye da shari'a ta manzan Allah.
Gaskiya ko kaɗan. Sosai kuwa. Fiye da sallallahu alaihi wasallam.
Saboda an ce magana akan likitanci ga shiru, ko ya magana kan wato technology zai shiru, ko akan wato me ake ce mishi gyara me ake ce mishi engineering za ga ya shiru.
Sosai kuwa. Engineering, sosai kuwa.
Saboda me? Saboda ba aikinsa ba ne.
Ba aikinsa ba ne.
Wannan kaga ya girmama likita, ya girmama wato wanda ake ce mishi engineering, ya girmama wato mutumin da yake malami na misali maths ko wanda yake na kimiyya misali, amma ya ƙi girmama manzan Allah, ya ƙi girmama shari'ar manzan Allah.
Sosai kuwa.
Ina ne wala alun ce to ina ne rashin girmama manzan Allah? Rashin girmama manzan Allah shine ka yi tsokaci da abin da manzan Allah ya zo da shi, amma kai ka yi tsokacin ba a daidai ba. Ka sa rigan da ba taka ba ta addini ka ce kai magana da yawan addini.
Wato ka ari ka sa
Wala taqaf ma laysa laka bihi ilm.
bihi ilm. Na'am.
Kada ka tsaya a inda ka san baka da ilimi akai.
Sosai kuwa.
Magana kan addini ta malamai ce, ba kowane mutum ba sai ya saki yawunsa ko sai ya rubutu a me ake cewa wato yanar yada labarai ko saƙonni ko abin da kama sai ce kawai qala Rasulullah ko qala Imam Sadiq da sauransu.
Ya saka. Sosai kuwa.
Ya kamata mutane su girmama shari'ar manzon Allah. Ɗaya daga cikin wato ganin kima ko kuma maqamatul Mustafa shine kai bayani yanda al-Mustafa zai ji wato ka zai ji cewa kai mabiyansa na hakika, ka isar da sako wanda yake mai ake cewa yanda shi ya isar.
Sosai kuwa, kuma ka isar da saƙo. Gaskiya.
Abin da nake wato tsokacin nan yanzu, duk lalacewan al'umma ta samo asali ne saboda waɗanda suke ba malamai ba, waɗanda suke wato ba su san shari'an manzan Allah ba, su suke magana akai.
Su jibanci al'amuran.
Al-Imamu Ali na cewa law sakata al-jahilu makhtalafa nasu.
A gaskiya sosai kuwa.
Da jahili zai shiru ya kan bakinsa, to da duk saɓan da ke da kowa to da al'umma ba same shi ba.
Shiru. Gaskiya.
Ba wahabi yana jin cewa misali shi malami ne, ya nemi dan uwansa wanda yake yayi karatu su tattauna tattauna ta ilimi misali.
Wato mu duba za mu ga wato wannan ya faro tun daga farkon tarihi kenan, tun daga lokacin da manzo Allah ya wasicci, a ce a'a, wanda ya wasicci da su ba su za a bi ba.
Ahsantum, barakallahu fikum, ahsantum, ahsantum, ahsantum jiddan.
Subhanallah.
A nan wurin ina son kawo wannan nukta din. Manzan Allah ashe ya bar wani abu wanda yake wato muhimmi jiddan.
Gaskiya.
Shari'a wata aba ce wacce take wato mai tarin muhimmanci, mai kima, saboda saƙon Allah ne.
Sosai kuwa.
Sai ce ma al'umma ku bi waɗancan mutanen, su ne suke mi, su ne suke wato jagorori na.
Wanda kuma
Manzan Allah ke cewa ma alimtu shay'an illa wa allamtuhu aliyan alaihi salam fa huwa babu ilmi.
gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba wani abin da sani face sai na sanar da Ali shi. In kuna son ku riƙe addini da kyau to ku riƙe Ali.
A bisa sosai.
In kuna son ku san Alƙur'ani da kyau, tafsiri ko kuma hadisi, ku riƙe waɗanda suke Ahlul Bait alaihi salam. Sai kenan a nan zai iya wato yau ƙasa ƙasa har a kwanan yau malamin da ya san bai yi karatun addini ba to ya daina magana da yawon addini, saboda zai halakar da al'umma ne a cikin wato hayaniya.
Gaskiya ne. Al'umma.
Shi yasa aka ta samun Da'ish.
Shi yasa aka samu wannan ƙaryan ta Boko Haram. Duk da gangan ne jahili yayi magana da sunan addini.
Gaskiya ne.
Ko kuma misali wanda ke ganin cewa shi ba wahabin ɗan izala ya karance maka Bulugul Marami sai tsammanin cewa duk gaba ɗayan addini cikin Bulugul Marami yake.
Duk addini na cikin nan ne. Wai!
Al'amru laysa kadhalika, wato abin ya wuce ne kake tunani.
Ya tsoke al'amarin. Gaskiya ne.
To in kana son ka girmama manzon Allah, ka tsaya inda matsayinka yake, kada ka yi ganganci, kada ka yi hawan kawara, kada ka wuce gona da iri, ka tsaya inda matsayinka yake.
Gaskiya. Da iri.
Idan ka san baka san abu ba, kada ka yi mana wato fatawa da rashin sanin da me ake cewa da ra'ayinka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Nan wurin saboda me? Saboda yanzu duniya waɗanda suke juhal su suke jagoranta kuma da sunan addini, sai su sa kayan addini kuma su suke jagoranta addini.
Da sunan addini. Da
Wannan kuskure ne.
gaskiya ne.
Wannan tsaye wanda nake son yi kenan, afuwan.
Na'am.
Wala ina da wani hadisin, ina da wani ɗansu dalilai ɗin waɗanda suke da alaka da wannan.
Na'am.
Sau kenan girmama shari'a, girmama manzan Allah, san manzan Allah, ka tsaya akan inda matsayinka yake. Ka tsaya ka karanta shari'a ta Allah da manzo, saƙon manzan Allah da kyau, ka koya mutane.
Gaskiya. Gaskiya.
Kada ka haɗa mutane rigima, kada ka haɗa mutane wato faɗa, kada ka sa mutane su kashe junansu, kada ka sa wani ya zara takobi akan ɗan uwansa, kada ka sa wani ya ce Allahu akbar shi na yankan ɗan uwansa musulmi ko yana yankan ɗan uwansa mutum a halitta.
Ai wato malam, idan ku duba za ku ga wannan ba ma hatta wai mu
An gane ko? Wannan ba son manzan Allah ba ne, wannan ba addini ba ne malam Shafi'u.
gaskiya ba ma hatta wai mu duba cewa girmama shari'a ko girmama manzon Allah ba, hatta wannan ya saba ma hankali, wato rashin girmama hankali ne ma mutum ya yi irin waɗannan abubuwa.
Ahsantum. To da yake ku malamai ne na makaranta Ahlul Bait alaihi salam, komai su kukan kawo hankali kafin ku kawo mai ake nasi.
Abada. Gaskiya ne.
Wannan kuma haka yake a hankali ce ya saba ma hankali kamar lokaci. Bai kamata a ce ba jahili ya gabata akan wanda yake malami.
Gaskiya ne.
Kuma in kai malami ne to ka tsaya kai bayani kan malantakan ka, ka tsaya kai bayani kan abin da ka sani ilimin ka, amma ba ka bar juhal ba, ko kuma in ka san baka sani ba sai ka saka kanka cikin riga ta rigima, ai ta rigima da kai ba gaira ba dalili, ai ta shekar da jinin al'umma saboda me ake cewa kai, saboda fatawanka.
Gaskiya. Saboda fatawarka. Sosai kuwa.
Wannan muna kira ga al'ummar musulmi. Wannan kuma ya samu asali saboda me? Saboda wato ra'ayi da mutane suka tafi akan cewa ra'ayi shine addini. Addini ba ra'ayi ba ne ba, addini wahayi ne.
Gaskiya ne.
An gane ko?
Sosai kuwa. Na'am.
Shari'a ce saukakkiya, ita ya kamata a bi.
Gaskiya ne.
Saboda haka kenan al-Mustafa bai zo mana da khurafat ba, ya zo mana abin da yake daidai da hankali, ya zo mana abin da yake kuma taƙan mu, ƙuduran mu, ƙarfin mu za mu iya tafiya da shi.
Za mu iya tafiya da shi.
An gane ko? In muna so mu sosa, mu kiyaye masa mutunci, mu tafi da abin da ya zo mana da shi, to mu tsaya akan inda ya tsayar da mu, kada mu yi shishigi a inda wato ba mu sani ba.
Sosai. Gaskiya ne. Ahsant.
Ina da masdari na uku, wala Allah in ƙara maka wannan shi ma na da muhimmancin gaske, wala Allah ya zama to na bayani akan shi.
Na'am.
Akwai inda shi manzon Allah shi da kan kansa din, shi akan kansa, ka san wani bai wahabiyawa in ka kawo musu dalili sai ce to in sun ga kana maulidi sai ce to ai manzon Allah bai yi ba ko?
Sallallahu alaihi wa sallam. Bai yi ba, haka suke.
Wato su dalilin su shine misali a ga shi annabi ya tashi ya makan shi maulidi, kai wannan rashin hankali har ina.
Kai tsaye. Kai.
Shi da aka ya kamata a yi masa wato maulidi sai ya zama to kuma sai yayi kenan hankalin mu zai iya hukunta cewa mu tashi mi mishi maulidi.
Sai ya tashi da kansa ya yi. Subhanallah.
To a nan wurin abin da sun kawo mahallin shahidi, shi a nan ma yayi tawassuli shi akan kansa, yayi tawassuli da annabawan da suka gabace shi da kuma kansa.
To haka ne.
Gawa ga mahaifiyarsa wadda yake ce mata ummi, ita ce Fatima bintu Asad, mahaifiyar al-Imam Ali alaihi salam a lokacin ta yi wafati.
Imam Ali alayhi salam.
Shi da ya je kabarinta, shi da ya je gina wato abin da ake ce wato lahad, wannan ramin na ƙarshe wanda ake gina mamaci, shi ya je ya gina shi da kansa kuma ya mata addu'a, ya yi tawassuli da annabawan da suka gabace shi.
Allah.
Me yasa ya tawassuli da annabawan da suka gabace shi alhali kuma shine ya fi sa daraja, ya fi sa falala? Yana so ya koya mana cewa misali ga yadda ya kamata a yi abubuwa.
Ya koyar da al'umma. Gaskiya ne sosai.
An gane ko?
Na'am.
Wallahi Allah ce to ina ne kake ta faɗin wannan bayani din? Sai in ce maka ga littafi mai suna wato Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani, yana da wato kabir, yana da wato me ake ce mishi wannan, to wanzu Awsat in zan karanta, yana da sagir.
Na'am. Al-Awsat. Sosai kuwa.
A cikin shi wannan littafi mai suna Al-Mu'jam al-Awsat, ahsantum, lil Hafiz الطبراني المتوفى 360، تحقيق الدكتور محمود الطحان، أستاذ الحديث بكلية الشريعة والدراسات الإسلامية جامعة الكويت، الجزء الأول، مكتبة المعارف، رياض، سعودية كنا.
Ɗan tsakiyan kenan. Na'am.
A cikin shi wannan wato littafi الجزء الأول، juz'i na farko, shafe na 152 zuwa shafe na 153, ga abin da yake faɗi shi ma akai, inda yake tawassuli shi akan kansa kuma yake tawassuli da annabawa.
A karan kansa.
An gane ko?
Na'am, na'am.
Sau kenan ashe zai iya yiwuwa tunda shi yanzu ya tawassuli da annabawa, nan cewa kenan zaka iya tawassuli da annabawa.
Ya koyar da al'umma sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Ga masu inkari, ga inda yake cewa hadisi daga wato Anas ne, amma hadisin ya fara da Ahmad ibn Hammad ne. Haddasana, na'am, in zai iya wannan mana saboda masu kallo sai zama to sun rubuta masdari din sun bibi shi hadisi din.
Na'am. Na'am.
حدثنا أحمد ابن حماد ابن زغبة قال حدثنا روح بن الصلاح قال حدثنا سفيان الثوري عن عاصم الأحول عن أنس ابن مالك قال لما ماتت فاطمة بنت أسد ابن هاشم أم علي عليه السلام دخل عليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فجلس عند رأسها
Na'am. Na'am. Asad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
فقال رحمك الله يا أمي. شوف، رحمك الله يا أمي، كنت أمي، يعني كنت أنت، كنت أمي بعد أمي.
Sosai kuwa. Ya ummi. Ba da ummi.
شوف، تجوعين وتشبعيني وتعرين وتكسونني وتمنعين نفسك طيب الطعام وتطعميني تريدين بذلك وجه الله والدار الآخرة.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Nafsiki. Gaskiya ne. Sosai kuwa.
ثم أمر أن تغسل ثلاثة وثلاثة، فلما بلغ الماء الذي فيه الكافور سبكه عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده.
Salasa. Sakabahu. Na'am, sakabahu.
جزاكم الله خيرا. فلما بلغ الماء الذي فيه الكافور سكبه.
Fi al-kafur. Na'am.
أحسنتم، أحسنتم كثيرا.
Alaiha.
سكبه عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا؟
Sallallahu alaihi wasallam biyadihi.
بيده.
Na'am.
ثم خلع رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا؟
Qamisahu.
قميصته فألبسها إياه. وماذا؟ وكفنت.
Wato qamisahu kenan.
أحسنتم، قميصه يعني قميص رسول الله فألبسها إياه وكفنت ماذا؟
Na'am. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فوقه. ثم دعا رسول الله، محل الشاهد، ثم دعا رسول الله أسامة ابن زيد وأبا أيوب الأنصاري وعمر ابن الخطاب وغلاما أسود ليحفروا، فحفروا قبرها.
Sallallahu alaihi wasallam. Usamata. Na'am. Na'am.
فلما بلغوا اللحد حفره ماذا؟
Hafara
حفره رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده وأخرج ماذا؟
biyadihi. Na'am.
ترابه بيده.
Ahsantu.
فلما فرغ دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا؟
Sallallahu alaihi wasallam.
فعد ماذا؟
Fihi.
فدجع في هذه الحفرة.
Na'am.
وقال الله الذي يحيي ويميت وهو حي لا يموت اغفر لأمي فاطمة بنت أسد ولقنها حجتها ووسع عليها مدخلها بحق نبيك.
Li ummi Asad. Mada.
شوف محل الشاهد، بحق نبيك ووسع عليها مدخلها بحق نبيك، بحق نبيك والأنبياء،
Wal anbiya. Nabiyika. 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 Sosai kuwa. Alladhi min qabli.
بحق نبيك والأنبياء الذين من قبلي فإنك أرحم الراحمين.
Sosai kuwa.
ثم كبر عليها أربعا ثم أدخلوها القبر هو والعباس وأبو بكر الصديق.
Wal Abbas. Sosai kuwa. Magana ta fito.
Yanzu magana ta fito mana ta mahallin shahid inda yake cewa wato bi haqqi nabiyyika, mahallin shahid, wal anbiya.
Alladhina min qabli.
Ahsantum. Me yake cewa? Hadisi ne daga, bari mu ce daga Anas, na'am, tunda Hammad ne shi ya ba da labari din, Ahmad ibn Hammad an Anas dan Malik yake cewa a lokacin da Fatima binta Asad, Allah ta'ala ya mata wafati, Allah ta'ala ya ramshe ta, yake cewa mahaifiyar al-Imam Ali alayhi salam.
Na'am. Ilahi.
Nan na so dan tsaya, masu cewa uwayen manzan Allah, uwayen Ali alaihi salam duk suna cikin wuta, wa iyaz billah.
Subhanallah. Ajib. Subhanallah.
Wannan abin da a ƙa'id ko tunani aƙida gurɓatacciya ta wahabiyanci ta gina al'umma a kai kenan, akan cewa iyayen manzan Allah suna mi?
Suna wuta, haka suke faɗa.
Har ma an samu wani mutum ya fito saraha a cikin a yankin mu na Najeriya ɗin nan, ya fito a fili ya dinga cewa iyayen manzan Allah suna wuta, kowa shiru.
Ya daɗa abin nan ta'akidi suwa lallai haka ne.
Amma wanda zaka cewa misali Muawiya ya aikata kaza, Marwana ya yi kaza, ko sahabi kaza kaza, sai a ce ai yanzu kai kafiri ne, kana zagin sahabbai.
Da yanzu kaji ya fara kare su. Sosai kuwa.
Amma mutum ya fito a fili a ƙarara, duniya tana ji, yana nan raye, yana cewa iyayen manzo Allah suna wuta, wa iyaz billah.
Ana jin sa.
Har ma alfahari yake, har ma wato bugun ƙirji yake, yana wato ganin cewa shi ya isa ya faɗi wannan magana din.
Subhanallah.
Haba malam, anya ko an san darajar manzon Allah? Ya kamata a hukunta shi ne ta hanyar ilimi.
Kuma shi jininsa bai halarta ba.
A ina? Amma yau kana cewa Muawiya ya kaza, a yanzu ai kawai shi kai dan zagin sahabbai ne.
Shikenan. Ka zagi sahabi sosai kuwa.
Amma ga wancan ya zagi iyayen manzon Allah, duk duniya ta zauna lafiya. Wannan ka gaya mana irin wannan. Yanzu gashi manzon Allah yana yanda yake bin, yanda yake tare da sayyida wato Fatima bintu Asad, mahaifiyar al-Imam Ali alayhi salam. Shuf, kalli yanda
Wato wannan kamar yadda kuyi bayani baya cewa shi addinin duk lokacin da ya zamto wanda ba ahalinsa ba suka jibanci al'amarin, sai ya zamto ana ta samun waɗannan matsaloli.
subhanallah. Ahsantum, ahsantum. To gashi yanzu yake cewa a lokacin ta yi wafati sai zamanto wato manzan Allah ya shiga wajenta, ita sai da wato Fatima kenan, a wurin kanta, inda ra'siha.
Fatima.
Sai yake ce mata, me yake ce mata? Rahimakillah ya ummi.
Allahu akbar. Ya ummi.
Allah ta'ala ya rahamshe ki yake mahaifiyata.
Mahaifiyata ba da ummi.
Sai ke cewa kuntu ummi ba'da ummi, ke mahaifiyata ce bayan na rasa mahaifiyata.
Sosai kuwa. Mahaifiyata.
Wato ga shin wani dalili gare ka manzan Allah? Ga sifofin da zai tabbatarwa masu kallon mu cewa Fatima bintu Asad mahaifiyar manzan Allah ce ta biyu, kamar yadda shi ya kira ta da wannan. Ga sifofin da take masa, shi zai faɗa da kankansa. Me yake cewa? Yake cewa kina tsayawa ki ji yunwa, kin gwammace ki ji yunwa dan niki kusa da ni.
Gaskiya. Ni ki ƙosar da ni. Gaskiya.
Ahsantum.
Subhanallah.
Kin gwammace wato ki sa kayan da suke wato ba su kai su kawo ba dan ki ni, dan ni ki tufatar da ni, wato dan ki saka mana kaya.
Allah. Wannan duk halayya dai na uwa.
Zaki ahsantum, halayya na mahaifiya.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Yake cewa kin hana kanki daɗin abinci mai daɗi, ba kya ci, yake Fatima binta Asad.
Allah.
Kika ciyar da ni wannan abincin wanda yake mai daɗi, ke ba kya cin shi saboda ni ina nan, sai ki ciyar da ni.
Allah.
Yake cewa kina yi min wannan abin ne ba don komai ba saboda kina son ki nemi yardan Allah subhanahu wataala, saboda ki samu matsayi gobe kiyama.
To. Amma gashi wani duk ya tarkata siyasa sa wuta.
Duk an ce yan wuta ne, duk yan wuta ne, duk iyayen to mahaifin Imam Ali an ce Abu Talib dan wuta ne, iyayen manzon Allah.
Subhanallah.
To kaga ma an gaya ma Abu Talib, balantana an gaya ma iyayen manzon Allah, balantana wato iyaye na al-Imam Ali alayhi salam.
Shikenan.
Amma duniya ta shiru, suna san ba sahabbai ba ne su wal Allah.
Sosai kuwa.
Yake cewa thumma amara an tugu sala salasa salasa, sai ba da umarni shi manzo Allah da aimi ai wato wanka guda uku da ake mamaci, wanka na ruwa wanda suke wato mutlaƙin ruwa, sakakken ruwa, da wanka na magare wato magarya, an gane ko, da na kuma kafur.
Mata wanka. Da na kafur.
Yake cewa a lokacin da aka yi wankan na uku, wato shi na kafur, kafur an sa abu ne wato mai kanshi.
Sosai kuwa.
Yake cewa mi sakabahu alaiha rasulullah, shi da kan kanshi ya zuba mata, wato ya ɗauki kafur ya zuba mata a wankan na uku kenan, biyadihi mai albarka, da hannun shi mai daraja mai albarka.
Da hannunsa.
Sannan sai ya ce, sai mi, sai ya cire wato rigansa mai albarka, rigansa, rigan manzan Allah.
Rigansa. Allah.
Duniya ta ji rigar manzan Allah.
Allah.
Haba malam, rigan manzan Allah ya cire, fa albasaha iya, sai mi ya wato ya lulluɓa ta, ya rufa ta da wannan, ya ɗaura mata wannan rigan tasa mai albarka.
Kankat kenan.
Sannan kuma ya mata likafani fauka, wato kaga ashe da rigan ta manzan Allah aka yi mata likafani, da rigan ta tafi lahira, da rigan ta shiga kabari.
Sosai kuwa. Allah. An gama dacewa.
Thumma da'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah kira Usama ibn Madha Zaid da Abu Ayyub al-Ansari wanda muka magana yanzu akan sa, sahabi jalil, da kuma Umar ibn Khattab, da wani gulaman aswad.
Da Umar bin
Wannan da ya ce gulama wato yana so ya ce bawa bakar fata. Wannan kuma mu za mu iya kama shi da hujja a nan da yake cewa wato gulaman aswad, za mu iya cewa wato dalili ne akan cewa ashe bayi ba kawai baƙaƙen fata ba ne, saboda wannan kalmar ta aswad tamyizi ne ya kawo akan cewa ashe akwai bayi waɗanda suke mai fararen fata.
Gaskiya. Sosai kuwa. Ba sosai kuwa.
Shi yasa ahsantum, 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 saboda ya ce aswad, ya yi kaidi, kuma kaidi wanda ke ihtirazi yana da muhimmancin gaske.
In ba su meye dalilin kawo wannan? Sosai kuwa. Sosai kuwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan yake nuna cewa kenan wannan bawa akwai bayi waɗanda suke ba baƙaƙe ba.
Wanda ba baƙaƙen ba. Sosai kuwa.
An gane ko? Kada wani ce to ai kuma wannan ka shigo kabilanci, ba yana faɗin kabilanci ba ne ba, saboda aswad ɗin da ya kawo kaidi ne a ilimi na usul, kuma shi kaidi wanda ke na ihtirazi shi na da muhimmancin gaske, ba a kawo shi lagawan, ba a kawo shi haka na sai da wata fa'ida.
Na'am. Gaskiya ne. Tamyizi. Gaskiya ne. Sosai kuwa. Gaskiya. Dalili sosai kuwa.
Yake cewa da wannan wato bakar fata ɗin wanda yake bawa, sai suka gina mata wato mai kabari. A lokacin da kasan kabari yana da gini na farko ya dan sauka, akwai kuma can na ciki lahad.
Sosai kuwa. Lahadi.
Ahsantum. Ta nan ne aka samu mulhidun. Lahad wato in aka yi wannan sai a dan karkata shi, to kaga mulhid kenan.
Sun yi ilhadi. Na'am.
To lokacin da aka yi wannan wurin lahad din, shi manzan Allah shi da kan kansa ya gina wannan lahad din nata na Sayyida Fatima mahaifiyar al-Imam Ali alayhi salam. Ya fito da wannan yashi din da wannan turbuwa din ta wannan lahad din nata da hannunsa mai albarka. Sannan kuma yi sai ya shiga cikin wannan shi lahad din. Falamma faraga dakhala rasulullah, shi da kan kanshi ya shiga cikin wannan kabarin.
Bayan ya kammala.
Fadja ya kwanta a cikin wannan lahad din inda zai sa mahaifiyarsa wacce take bayan mahaifiyarsa ta farko.
Sai ke cewa Allahu allazi yuhyi wa yumit, Allah da yake shine mai rayawa da kashewa, wanda yake kuma shi baya mutuwa, wanda yake rayayye ne, yake cewa tawassulin yake ighfir li ummi.
Sosai kuwa.
Duk wannan bakin mai kanshi, mai albarka, mai tsafta yayi addu'a ya ce ighfir li ummi, amma a samu wani wanda yake khabith, wani wanda yake wato kazami ya ce mai iyayen manzan Allah ko iyayen Abi Talib ne ake cewa al-Imam Ali suna cikin wuta.
Li ummi, amma a ce tana wuta. Subhanallah. Subhanallah.
Gashi manzan Allah sai da ce mi Allahu allazi yuhyi wa yumit wa huwa hayyu la yamut, mi ighfir li ummi Fatima bint Asad, sai da ya kawo sunanta ighfir manzan Allah.
Ighfir li ummi.
To ka gaya mun dan girman Allah, wane ne zai addu'a karɓar manzan in ba a karɓar manzan Allah ba?
Ga to ga tawassulin da ya gan shi a aikace.
Ahsantum.
Sosai kuwa.
Sai ki cewa walaqinha hujjataha wa wasi alaiha, yake wato gobe kiyama kenan idan an zo wato masu mata magana suke masu tambaya irin munkar wani kiri, ka sa ta yi furishi da abin da yake mai ake cewa na wato ta tafi akan sa diyan ta tafi shine musulunci.
Mudkhala. Sosai kuwa. Wane ne hujja? Na'am.
Wa wasi alaiha mudkhal, kuma ka yalwata mata mai makwancinta.
Makwanci.
Yake cewa da wa albarkacin wa zaka mata wannan da ababe din? Bi haqqi nabiyika, albarkacin wa? Annabinka, wato ni kenan.
Annabinka. Sosai kuwa.
Da wa kuma? Wal anbiya allazina min qabli, da annabawan da suka gabace, albarkacin su ka wasa'a mata, ka wato yi mata rahama, wato ka ɗauka darajanta.
Ƙabli. To ga tawassuli ya fito, ya fito fili.
Tawassuli ya fito shi da kan kansa ya tawassuli da kansa.
Sosai kuwa. Kansa.
In kana so ka ce to ina ne manzon Allah taɓa yin tawassuli da kansa, yanzu ya fito.
Gashi.
Bi haqqi nabiyyika wal anbiya allazina madha min qabli fa innaka arhamar rahimin.
Da kuma annabawa.
Thumma kabbar, sannan ya kabbara guda uku, sannan sai shiga ta cikin kabari, sannan kuma sai yake cewa shi da wa, shi da Abbas da Abubakar suka wato mayar da ƙasa a cikin wato kabarinta mai albarka.
Yi mata.
Wannan tawassuli ne wanda manzan Allah ya yi shi a kan kansa da kan kansa kuma da annabawa, kuma ya aikata aikace.
Ya faɗa kuma ya aikata aikace. Sosai kuwa.
A wurin da waye ya tawassuli? Shi ya tawassuli saboda ya san shi mai daraja ne, shi mai kima ne, shi mutum ne wanda yake ba wanda ya kai shi.
Da karan kansa. Sosai kuwa.
Sannan kuma sai hada da annabawan da suka gabace sa dan ya koya mana duk waɗannan bi haƙƙi da manzan Allah ya yi.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Duk yanzu Fatima tana cikin me ake cewa wuta.
Subhanallah.
Gafarta malam, ya kamata a ce masu hankali waɗanda hankalinsu yake wato aiki su yi hukunci da hankali.
Sai hukunci da hankali. Gaskiya ne.
Muna ganin cewa bayan Allah na gari idan suka yi addu'a suka ɗaga hannu Allah na karɓawa. Ina ga wanda yake me ake cewa cikamakin annabawa, ina ga wanda yake wa innaka la'ala khuluqin azim, ina ga wanda yake rahmatan lil alamin alamin talakai gaba ɗaya ya ce ma wato Allah ka gafarci da ka yi ma Fatima binta Asad gafara albarkacin annabinka, bi haqqin madha nabiyika wa bi haqqil ladina madha al anbiya alladhina madha min qabli.
Khatamul anbiya. Rahmatan lil alamin. Sosai sosai kuwa. Al-anbiya alladhina min.
Amma yau sai wani fito karara ya ce ma iyayen annabi shino menene suna cikin wuta, Abu Talib na cikin wuta, Fatima binta duk suna cikin wuta, saboda me ake cewa mushrikai ne, saboda ba sa akan tauhidi.
Subhanallah. Subhanallah.
Ban san wani irin tauhidi yake nufi ba a nan wurin.
Gaskiya.
Kuma ya zauna lafiya, kuma ba mai mishi munakasha ta ilimi, sai a yi shiru a yi ƙyale. Amma kai yanzu kana cewa sahabi Muawiya ya yi kaza, ya zagi al-Imam Ali shekara 80 akan mimbari, ya da ka ce misali yanzu halifa misali wani ya dawo da mutumin da yake wato manzon Allah ya kusa ce la ai kaga ya zagi sahabi.
Sai dai wannan za mu iya cewa ba sa kan tauhidi, tauhidin kila Banu Umayya da sauransu.
To da yake tawili ne kuka yanzu za mu iya cewa haka ne.
Yawwa to shikenan, yawwa to sai dai haka.
Tauhidi na da bai ya to kaga ai ahsantum ahsantum, ba wannan shi kaɗai ba ne ba, ina da dalilai masu yawa.
Amma in dai tauhidin da manzo Allah ya zo da shi ne kaga suna kai sosai kuwa. Gaskiya.
In har wato masu kallon suna da buƙata ya zama to me ake cewa na nuna masu kallon mu dalilan da suke wannan wani littafi ne magana al-mu'jamul na minti to minti 3 ba babu lokaci ba zai bani damar in karanta shi littafin saboda yana da ruwaya masu yawa.
Insha Allah minti 3 dai yakan rage haka. 3 haka. Insha Allah zuwa 4 insha Allah. Na'am.
Saboda kenan a karkar magana a nan shine cewa muna magana ne akan dalilai waɗanda suke tabbatar mana akan cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam maza duk da yana cikin kabari, duk da yana rayuwa ta barzakh, zai iya amfanar da ko yana balma.
Allah sallallahu alaihi yana amfanarwa. Sosai kuwa. Amfanar ko yana amfanar da mu.
Ahsantum, wannan ta'abiri din yafi wannan magana, yana amfanarwa saboda duniyan bata tashi ba, har yanzu tana cikin wato rayuwa.
Sosai kuwa. Sosai sosai kuwa.
So kenan duk albarkacin sa nan muke ci, ka haƙi ko ka so ko ka ci iyayen suna wuta, ya zibila ka jefa su, duk dai darajansa kake ci.
Sosai kuwa. Gaskiya.
Duk dabbobin nan da suke ci da yara ƙanana da kuma duk albarkacin shi manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sosai kuwa. Kai ki alaihi wa alihi wasallam.
Sarki mutane su sake wato me ake cewa sacin, su sake wato lalibe, ya kamata su koma wato kawo kansu, su fito da darajar manzon Allah, su riƙe mutuncin manzon Allah, su san da kiman manzon Allah, su san cewa mutum ne ba kamar kowa ba, su dawo daga wannan rakiyan mutane wanda suke cewa manzon Allah kaza ya mutu shikenan.
Gaskiya. Sosai kuwa.
Yanzu misali kamar yanzu ka tafi Saudiya misali ziyara, ko wanda su Allah ta'ala ta su tafiya aikin hajji, zaka ana Me ake cewa, ana koransu kamar awaki. Ita kasan ana koran awakai. Yalla yalla haji, shirk shirk.
Subhanallah, ka zo wajen manzon Allah.
Ka zo wurin manzon Allah. Ba mu san ba ina kake so kai kukanka. Wani mutum za ka kukansa, wani mutum za ka iya zuwa wajensa ya biya maka bukatansa? Yanzu ga shi ka zo wurin wanda yake fiyayyen halitta, wanda ya kamata a ce an barka ka tsaya Ka yi me, ka nemi abin da kake so gare shi, amma an ce shirka.
Amma an ce shirka.
In shirka ce kenan, yanzu wanda farin shirka gashi nan shine Abu Ayyub al-Ansari yayi shirka. An gane ko?
Sosai kuwa.
Wannan kenan. Kasantuwar babu lokaci, sai zama tuna tsaya a nan.
To insha Allah.
Fatan mu shine Allah ta'ala shi samu daga cikin mataimaka na hakika na shi manzon Allah ne.
To, insha Allah. To muna godiya sosai ga fata malam. Da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma da fatan masu kallo kuma kuna bibiye da mu a cikin wannan shiri mai albarka mai kuma tarin fa'ida, wanda malam yake kawo mana, yake tattauna mana dangane da matsayi na manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da na wannan ne muka kawo dai kan gaba ta biyu kenan, wanda insha Allah za mu ƙara koma hoto ɗin, wanda insha Allah kuma bayan dawowar mu za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma mu ji taku gudunmuwan. Masu kallon mu, sai ku kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka.
Manzo.
Mahalicin dukkanin makhalukat har da mala'ika.
Manzo.
Ya wanda ya bayyana a cikin komai, subhanaka.
Manzo.
Ilahi, kai ka zam farko, a ƙarshe kai kake wanzo.
Duka ba.